Mugun wasa kashi na 10. Alhamdulillah gare ki Anti Dahara. A haka dai da shi da yaran shi suka yi ta faɗa mishi mafita, domin gaskiya suna tausaya wa Haidar akan halin da yake ciki, kamar akan Samha ya fara soyayya. Baki ɗaya ya biya haukace. A hankali Haidar ya dafa bango ya tashi. Alali ke cewa, ranka ya daɗe, a kawo kawun ne? Haidar ya ce, bana buƙatar ganin sa, ya faɗa mini inda zan ga dangin Samha, kuma wani jaki ne ma zai ɗaura musu aure idan ba mahaukata ba? Ta yaya za a gudu ya gudu muku da ɗiyar ɗan uwa kuma wai ku je ku ɗaura musu aure ba tare da kun ga yarinyar ba? Wannan jakanci ne da rashin sanin darajar ɗan uwa. A ce ɗiyar ɗan uwanka an gudu da ita shekaru masu dama, amma kuma a je maka da buƙatar aurenta sai kuma kawai ku bashi. Haba da Allah, ku amshi buƙatar kawo, shashanci kawai. Tsaki Haidar ya ba tare da ya sake cewa komai ba, ya nufi ciki. Da tafiya mai sauri ya shige falo, inda ya fara haurawa step ɗin Benin falon da gudu har ya isa ɗakin da ya bar sama. A yadda ya shiga ɗakin ne ya sa Samha ta miƙe take cewa, lafiya? Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, zo ki ji wata magana. Da sauri ta matso bakin ƙofar don Haidar bai shigo cikin ɗakin ba. Duka hannunsa baki ɗaya yana riƙe da handle ɗin ƙofar ne. Da tsoro ta matso kusa da shi ta ce, menene? Riƙe hannunta ya sannan ya ce, ya ɗan matse kaɗan ya sassauta, ya ɗaga hannun nata daidai setin ƙirjinsa, ya ɗora hannunta da nashi ya haɗa ya riƙe, ya ce, Samha. Cikin zaƙuwa ta ce, wai me dan Allah? Haidar ya ce, kin san abin da nake so da ke? Ta ce, a'a. Jan hannunta suka shige cikin ɗakin, gefen gado suka zauna, har yanzu yana riƙe da hannun nata a nashi. Ta ce, wai ma me yasa kai kasa gabana ke ta faɗuwa ne? Ko memory card ɗin ne ya ɓata? Da ɗaya hannunsa ya ɗago haɓarta tana kallon fuskarsa sannan ya ce, Samha, wata alfarma zan roƙa a gare ki, ko zan samu? Murmushi ta sannan ta ce, haba sahib, duk abin da kake so a gare ni kada ka ji wani shakkun komai ko fargaba, kawai ka faɗa kanka tsaye, ni kuma zan maka koma menene, matuƙar bai saɓa wa Allah ba. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, kin yi alƙawari? Jinjina kai kawai ta yi sannan ta ce, na ma alƙawari. Ta ƙarisa magana tare da sassauta kallonta, ma'ana ta rage girman idanunta tana kallon shi daidai yadda idanuwanta suke. Ta yi abin nan ne ya yi matuƙar yi mata kyau. Murmushi ya sannan ya ce, Sama, kin san yadda sahib, kin yadda yana son ki sosai? Murmushi ta ce, shakka babu. Haidar ya ce, idan na ce miki Haidar yana miki son da yana miki fiye da son da nake miki, zaki yadda? Murmushi ta yi sannan ta ce, ina jin ka. Haidar ya ci gaba da cewa, ina fa ji Haidar yana matuƙar son ki sosai. Murmushin ƙarfin hali Samhan mata ta ce, haba haba haba, nawa Haidar ya baka har ka manta da ni a zuciyarka? Wato kuɗi ya ruɗe ka, zaka manta da soyayyar mu kenan ko? Tsabagen hauka shine zaka tinƙarin ka mini maganar Haidar, shi yasa tun wuri na ce maka mu bar gidansa. Duk duniya ba abin da na tsana irin Haidar. Sam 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 sam, bana son Haidar, bana ƙaunar Allah ya haɗa ni da Haidar, sai dai in ce Allah ya tsine wa Haidar albar. Bata ƙarisa ba ya mata wani irin azababben tsawa da uban mari, sai da ta miƙe tana riƙe wurin da Haidar ya mare ta. Hawaye ne suka zubo daga idonta. Kallon Sahib ta yi sosai, ta yi murmushin ta kai sai ta ce, Sahib, za ka mare ni saboda Haidar? Ya ce, na mare ki ba na ce ki daina zagin Haidar ba ne, me yasa ba ki ji ne? Shiru ta yi. Yanzu Haidar ya fi ni matsayi a wurinka kenan? Shiru kawai shi ɗin ma ya sannan ta ce, da kai nake magana ba, ka yi kamar baka ji na. Ya yi shiru yana kallon ta cikin wani yanayi, ya goge hawayen idanunta ta yi da bayan hannunta, ta juya ta ɗauki kayanta da ta cire ta nufi toilet. Ajiyar zuciya ya sannan ya shafi kansa, ya sa ɗan yatsansa a baki ya ciza kaɗan. A zuciyarsa yake magana, shi fa shi ya kawo Samha gidan nan, ya kawo ta ne don ya koya mata son Haidar. Ya za a yi kuma ta yi mishi haka? Da ma ya sani tun farko da bai zo a matsayin sahib ba. Gashi a halin yanzu Samha ta fito daga toilet, ta mayar da kayan da ta cire wadda ta sa suna linke a hannunta, ta goge hawayen idanunta. Haidar ya ce, me kike haka ne wai? Baki san wasa ba ne? Bata yi magana ba, ta ajiye kayan da ta cire ta nufi gado, ta ɗauki niƙabinta ta yofe hanyar fita. A gigita Haidar ya riƙo Samha ya ce, me kike haka ne? Ina zaki je ne? Ni fa wasa nake miki, ki yi haƙuri dan Allah. Goge idonta ta ce, dan na zo gidan nan shine zaka mini wulaƙanci? Saboda ina son ka shi yasa kake min yawo da hankali. Jawo ta jikinsa ya sannan ya ce, ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba. Gyara baki ta yi amma ba ta yi magana ba, ya ba ta haƙuri tare da taya ta zagin Haidar, inda tun da ya ga hakan yana mata daɗi. Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, na ji. Jan hannunta har bakin gadon nan sannan ya ce, kwanta. Kwanciya kawai Ta ya ja bargo ya lulluɓe ta, ya durƙusa a wurin kan gwiwansa bakin gado daidai fuskar ta, yace, "Ina matuƙar son ki sosai." Murmushi kawai ta yi, sannan ta ce, "Ni ma ina son ka sosai sai daidai zuciyata." Daidai lokacin da zuciyarta ta taɓa, sannan ta ce, "Na gode miki zuciyata, kin mini adalci da kika sa ni na yadda na so mai inganci kuma so guda ɗaya wadda babu haɗi, so mai yanci. Na tabbata gamona da kai alkhairi ne. Ka raba ni da gidanka, gidan kawu. A nan ne kaɗai nake jin zan samu nutsuwa. Da Allah kada ka bar ni, ina matuƙar son ka, kuma duk abin da Haidar zai baka kada ka yadda ya raba mu. Na ma alƙawari ni zan baka babban farin ciki a rayuwarka." Murmushi kawai da ƙarfin hali ya ce, "Haɗuwar mu ne da ke silar soyayya ce a gare ni. Na daɗe ina neman in samu na samu burinki, duk wanda ya so ka, ka so shi." Murmushi kawai Haidar ya cikin ƙarfin hali, sannan ya ce, "Haɗuwar mu ne da ke silar soyayya ta kenan. Haka zalika kuma na daɗe ina neman samun burinki, duk wadda ya so ka kaso shi babbar nasara ne a gare ni. Tunda kin so ni da gaske, ni ma ba ni barin ki. Sama ba zan iya kwatanta miki yadda nake jin ki a raina ba, saboda kin zamo min wani shashi na rayuwata. Ke ce farin ciki na, nake jin daɗi idan na kasance da ke, ina jin nishaɗi. Idan na yi fushi aka min maganar ki, nakan ji nutsuwa da farin ciki, don kin zamo mini sinadarin rayuwata. Tunda nake Samha ban taɓa soyayya ba sai akan ki, amma ban ce miki bani da 'yan mata ba, ina da 'yan mata sosai, amma kwata-kwata babu maganar soyayya bare aure tsakaninmu. Sai ke tauraruwata a rayuwata. Amma idan kin yadda kina so na, zan sa a ɗaura mana aure da ke nan da sati ɗaya. A ɗaura mana aure." Murmushin jin daɗi da farin ciki ta ce, "Na yadda zan aure ka, amma ka min alƙawari za ka sama min ahalina." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Kada ki damu, zan nemo miki ahalinki, zan haɗa ki da farin cikin ki." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na gode." Miƙewa ya ce, "Sai da safe, sai da safe." Da sauri ya fice daga ɗakin ɗin ya rufe mata ƙofa. A falo ya zauna kan kujera ya kira Faruk a waya, yana ɗauka suka gaisa, ce, "Ka ji yadda muka yi da ita ko?" Ya ce, "A'a." Haidar ya ce, "To ka ga dai na zo da ita gidan nan ne domin kawai in samu na koya ma zuciyarta sona, amma sai kawai na ji bakon al'amari, wai za ta yi aure da kawu. Na same ta kai tsaye nake mata magana Haidar yana son ta, sai kawai take min wani bayani, take tsine min albarka." Dariya yayi sannan ya ce, "Lallai abun mai girma ne." Shi ma Haidar dariya yayi sannan ya ce, "Amma dai ka san yadda na ce mata?" Faruk ya ce, "A'a." "Na ce mata ta yarda mu yi aure da ita nan da sati ɗaya." Ya ce, "To ya ta ce?" Haidar ya ce, "Ta amince, amma sai na sama mata ahalinta." Ya ce, "Lallai akwai taro sosai, ya za a yi wajen neman auren Haidar kenan?" Dariya ya yi sannan ya ce, "Yadda na koya wa zuciyarta son Saif, haka zan koya mata son Haidar." Faruk ya ce, "Kada ka manta zaman aure fa daban ne, ba lokacin da kake tunani ba ne. Lokacin da ba a yi aure ba da lokacin da aka yi aure daban ne." Ce, Kada ka samu damuwa, sai Allah ya kai mu gobe za mu haɗu." Faruk ya ce, "To Allah ya kai mu goben ɗin." Yau dai kan zuciyoyi biyun nan na masoyan nan suna cikin jin daɗi da farin ciki. Samha tana jin daɗin za ta yi aure, ta samu mai kula da rayuwarta, ta huta da sace-sace da gogayya da maza da gwagwarmaya da faɗa. Haidar kuwa yana jin daɗi zai aure wadda yake matuƙar so da ƙauna. Samha bata isa ta gudu mishi ba, tunda aurenta a kan shi yana kanta, babu inda za a yi ta gudu ta je. Idan kuma aka yi aure to lallai dole ne sai ta haƙura ta so shi. Da safe bayan Haidar ya yi sallan asuba ya dawo falo ya zauna ya yi karatun Qur'ani yadda ya saba duk safiya. Ƙarfe 7:04 da sekon 34 ya tashi ya ajiye Alƙur'ani mai girma inda yake ajiyewa, ya nufi ɗakin da Samha take bacci a kwance. A kusa da gadonta ya tsaya ya tashe ta ya ce, "Tashi ki wanka, za mu fita." Da sauri ta sauko daga gadon nan tana cewa, "Kai, na kwana a gidan mutane, hala Haidar ya zo ya ganni ko?" Ta ga baki kawai ya sannan ya ce, "Ya ji daɗi da ya ganki kina bacci a gadon sama na." Murmushi kawai ta ce, "Na san ya ji bakin ciki dai a ransa." Haidar bai sake magana ba. "To ni dai yanzu Haidar ya aike ni, don haka Faruk ya zo zai tafi da ke, zai je da ke wurin training. Idan na dawo zan zo na taho da ke." Ta ce, "Sai ka dawo." Haidar ya ce, "Yauwa." Yana faɗan haka ya fice, inda Haidar ya sa a tafi da Samha tunda ta saba fita a kullum sai ta yi nishaɗi, ya ce ta je ta yi tare da Faruk. Daga saman bene ya bi wata hanya inda ya sauka ƙasa, daga nan ya sake haurawa wani wuri ya nufi wani ɗakin bacci. Shi ma dai a ɗakin ɗin aka ƙawata shi sosai, wadda ya fi wadda Samha ta kwana a ciki kyau da kuma tsaruwa.
Yana shiga ya cire kayansa ya faɗa banɗaki toilet domin yin wanka, inda ya fito da rigar wanka a jikinsa. Ƙaramin tawul ne a hannunsa ya goge jikinsa da shi. Da sauri ya isa wurin wayarsa da take ringing. Faruk ne ya ɗauka tare da sallama ya ce, "Ga mu nan fa mun zo." Haidar ya ce, "Ni ma yanzu nan fitowa na fito wanka kenan, ba ni Samha." Faruk ya miƙa wa Samha waya ta amsa ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro kuma fari ƙalƙal zan baka." Ya ce, "To na ga Haidar ya fito da wannan abin da yake zaluntar ki da shi." Dariya ta yi sannan ta ce, "Zan sane shi." Dariya ya ce, "To shi kenan, sai na dawo." "To sai ka dawo." Suka yi sallama. Sai to yau dai za mu ga waye ƙwararre tsakani. To wannan takaitacce kenan. A ɓangaren Sama kuwa hangowa take a zuciyarta ga Haidar da zugansa nan suna bin sa a baya, ta fara tunani ta ina za ta fara. Wata zuciyar ta ce mata ta bayansa zaki zagaya, hannuwanki biyu duka ki sa a aljihunsa. Wata zuciyar ta ce idan kuma ba a aljihun wandonsa ya saka ba fa? Kallon Faruk ta yi tare da cewa, "Ka kira min Sahib dan Allah." Bayan ya kira Haidar ne ya faɗa mishi Sama za ta yi magana da kai. Haidar ya ce, "Ba ta." Tashi ta daga kusa da Faruk sannan ta ce, "Sahib, wani irin kaya Haidar ya saka ne?" Ya murmushi ya ce, "Ba za ki gane shi ba kenan." "Zan gane shi mana, kawai dai idan masu aljihu da yawa da yawa ya saka sai in sani." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Kayan tirenin ne a jikinsa." Ta ce, "Masu aljihu da yawa ne?" Ya ce, "Eh, aljihu biyu ne, hagu da dama." Sama ta ce, "To kai sauri ka zo, kada kuma ya gane ni ya min duka." To shi kenan. Kashe waya ya mayar ta maida wa Faruk nashi, ta zauna tana jiran zuwan Haidar. Ba tare da ta zauna sosai ba motocin Haidar suka shigo. Ji ta gaban ta ya mugun faɗuwa, da tsoro ta kalli Faruk ta ce, "Sahib ne? Sahib ya taho ne?" Murmushi Faruk ya sannan ya ɗauke kanshi da cewa, "Ni ma ban sani ba." Ya tashi ya nufi inda Haidar ya fito daga mota. Yana fitowa ya gaisa da mutane, ta wutsiyar ido yake hango Sama fiskansa da murmushi, ya nufo inda take zaune. Tana ganin Haidar ya taho ta miƙe da sauri. Lokacin da ya iso take cewa, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, gani na zo, kin ce zaki sani abin da yake jikina wadda nake sa miki a ido, kina iyawa kuwa?" Gabanta ne ya faɗi, a ranta ta ce, "Wallahi sai bai da rufin asiri, komai sai ya kwashe ya faɗa wa Haidar." Haidar ya tsinke tunaninta ta hanyar cewa, "Kin yi shiru ko kin karaya ne?" Da dariya Sama ta ce, "Eh, na ce zan sace idan baka daina saka mini a ido ba." Zaro abin yayi daga aljihun shi ya ce, "Kin gan shi ko?" Kallon inda abin yayi dai ce, "To ki gani, zan maida shi ga inda na ajiye, kin gani ko? To zo ki ɗauka." Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Ai idan na tashi ɗauka ba shawara zan yi da kai ba, amma tun da na ga inda ka ajiye ka yi tafiyar ka kawai." Ba tare da ya mata magana ba ya juya ya tafiyarsa abinsa. Yana tafiya ta yi dariya tana kallon abin a hannunta ta ce, "Jaki, ai na ɗauka ma bai sani ba." Lokacin da ya matso kusa da ita ya ce ya saka a aljihu. A lokacin da ta take ba shi amsa, a lokacin ta sa hannu ta sace shi ba tare da ya sani ba. Tana magana tana kallon shi har ta ɗauka bai sani ba. To ai koko ne ɗan Hamza ban san ta ɗauka ba bare kuma da kyau masu abin da abin su. Murmushi kawai ta yi. Bayan Haidar ya gama abin da yake ya fito, ko inda take bai kalla bai shige mota suka tafi. Sai da Faruk ya tabbatar sun kai gida sannan ya ɗauki Samha suka tafi. Lokacin da suka je, Haidar ya yi wanka ya canza kaya ya fito a matsayin Sahib, ya zo kan kujerar tusita ya yi kwanciyarsa. A bakin falo suka tsaya inda ta fice daga mota Faruk ya wuce don yin fakin. Da sallama ta shigo cikin falo inda Sahib ya amsa tare da cewa, "Na riga ki dawowa." Ta iso inda yake kwance ya tashi ta zauna a kujerar ɗayan yana kallon ta ya ce, "Sama, na gaji sosai." Zama ta yi a kusa da shi sannan ya ce, "Ne kuma sai a yau ne na yi sane a aljihun ubangidanka." Fito da abin ta yi a hannunta. Sahihu ya kalle ta tare da buɗe idonsa ya ce, "Kai, ya aka yi ka ɗauke shi?" Ta ce, "Ba na faɗa maka ba, ai sai na ɗauka." Murmushi ya ce, "Na tabbata a lokacin da kika ɗauka Haidar bai je ki ba, oh, ko kuma ya je ki ƙyale ki kawai yayi." Sannan ta ce, "Wane shi? Ai idan dai na ce zan yi sata a jikin mutum ba zai taɓa sani ba, sai dai idan ya tafi ya yi ta wasu wasi." Haidar ya ce, "A a a a, kai ya je ki, domin na je yana faɗa wa Faruk lokacin da kika matso kusa da shi, lokacin da kika sa hannunki a aljihun shi, shi kuma da ya fi ki ƙwarewa sai ya miki bidiyo. Kalla ki gani, a daidai lokacin da kike ɗauka ya gani har ya turo mini bidiyon ma." Idanuwa ta zaro sannan ta ce, "Kai, mutumin nan da shegen wayo yake, wato har ya fahimci na ɗauka." "A'a, ba haka ba ne, ke ma da shegen wayo kike." Turo baki ta ce, "To kai kuma ta yaya?" Jinginuwa ya yi a kujera sannan ya ce, "Yanzu ya turo mini ta WhatsApp wai in kalli matar da zan aura, har yanzu baki daina sata ba, ya kama ki kina sata shine ya miki bidiyo." Sama ta ce, "Kai haƙuri, ai dama na faɗa maka zan yi."
Kawai dai dan ka bashi kunya ne. Shikenan sai ka ce mishi eh ka ji ka amince. Sahib ya ce babu ruwana. Ke sai ki je ki faɗa mishi da kanki. Ta ce ai ko ban faɗa ba kai ma ka san sai ka faɗa. Kana bani mamaki, wai duk maganar da na yi da kai sai ka je ka faɗa wa Haidar. A haka za mu yi aure da kai, ka je kai ta tona mana asiri? Ai in baki sani ba ma da Haidar ɗin za a yi zaman auren. Ta ce ban gane ba. Haidar ya ce in za ki gane ai bari a yi auren. Ta ce kawo maka kan bata kawo komai a kanta ba, don haka ta yi ɗib bata sake ce mishi komai ba. Wayar ta tanu tana hannunta tana latsawa, shi kuma Haidar ya gyara kwanciyarsa ya fara bacci. Baki Samha ta buɗe inda ya rage biki dai saura kwana 2 Haidar ya je ya kutsa ya ci uwar kawo inda ya tasa ƙeyar shi, ya sa shi a gaba ya kai shi har wurin ahalinta, inda ya yi wa ahalin Samha bayanin yadda ya kamata da kuɗin da aka bayar, inda ya yi barin kuɗi. Haidar dai bai san darajar kuɗi ba, yayin da su kuma banzaye sun ga kuɗi suka rikice suka ce babu maganar kawo Samha saboda rashin adalci, dan an ga mahaifinta baya raye ba sa bincike. Haidar ya musu kace-kace ba kaɗan ba, ya kamata a ce su aurar da Samha a gare shi ko bai dace ba a bashi ita. Babu wanda ya ce Haidar daga ina yake, babu wanda ya ce waye shi ɗan waye, saboda kuɗi kawai. Ya lura da hakan, don haka sai buɗe bakin banki ya yi musu barin kuɗi da duka rashin mutunci da kuɗi wadda ya firgita su, su kuma suka gigice. Nan fa ya ƙara haukata tunaninsu da kuɗi, suna ta ihu da murna, Haidar, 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 inda suka yanka wa Haidar sadaki wai naira miliyan 1 da komai da komai. Take ba da kuɗin komai, tun da a gaban Haidar aka raba kuɗin sadakin, tun a gaban shi aka raba aka ba wa kowa kason shi. Da Haidar ya tafi sai da suka yi kuka tare da tir da hali irin na ahalin Samha. Ya yi baƙin ciki da ahalinta ba kaɗan ba. Samha kuwa bata san abin da ake kullawa ba, ita dai ta san za a ɗaura mata aure da Sahib. Ya faɗa mata bai da halin yin wani fati ko kuma lefe, sannan ta ce babu komai, ba shi da burin da zai kai wani dogon abin da ba shi ba. Ta amince, ita dai in ta waye gari ta ganta a matsayin matar aure, matar Sahib shi kenan. Kawu dai ya ba wa Haidar wasiƙar da mahaifin Samha ya bashi, amma ya rantse cewa babu kuɗin nan da ya bayar a bata. Haka zalika duk sace-sacen da ya sa su ma bai tara ko sisi ba, caca da waye ya cinye. Haidar ya ce to idan dai Samha ta yafe maka bani da matsala da haka, in kuma bata yafe ba to wallahi ka shirya sai ka nemo mata haƙƙinta ko na kashe ka. Yanzu dai Haidar ƙoƙari yake yi, wadda a halin yanzu abu ɗaya ya rage mishi, waɗanda suka kashe maman Samha kaɗai da babanta yake nema, domin kuwa tabbas sai ya sa an yi musu azaba. Bayan ya sa an yi wa kawu da wawu azaba, maganar su ɗaya ce ba su san inda suke ba, amma dai suna waya da su, kuma su ne suke kiransu a kullum saboda sabon layi suke amfani da shi a duk kiran da za su yi musu. Sai to a duk lokacin da za ku yi magana da su ina buƙatar sani. Sakwakiya fa kenan, lallai Samha za ta yi wa Haidar rashin mutunci. Yau ake ɗaura aurenta da Haidar, wadda shine rainin hankali da za ta kira a gare ta, wannan wai shine ba zata. Ya zaman auren zai kasance bayan Samha ta san Haidar shine mijinta? To bara mu ji yadda abin zai kasance. Sai ku kasance da taskar ɗan Hamza cikin littafin So Mugun Wasa. Yanzu za mu fara labarin ɗin. Sai ku kasance cikin labarin ɗin domin jin yadda za ta kasance. Samha, bayan an gama komai da komai na ɗaura aure, to a gefe guda kuwa yau dai za a ɗaura auren Samha ne da Sahib. Har a yanzu Sahib ne a tsaye a gaban Samha yake tambayanta, kina so na har yanzu ko kin canza ra'ayinki? Murmushi kawai ta yi ta ce ina son ka har yanzu, bana tunanin akwai ranar da zan canza zuciyata daga son da nake maka. Ina son ka sosai, na kuma gode wa zuciyata da ta ƙara tabbatar min da tana son ka. Ta ƙarishe magananta da murmushi. Murmushi shi ɗin ma ya zauna kusa da ita tare da cewa ni fa ban faɗa wa ‘'yan uwana ko guda ɗaya ba, babu wanda ya san da cewa za a ɗaura mana aure. Kin ga mama na ba ta da lafiya, idan mutane suka ji zan yi aure za su yi ta surutu a kaina, kuma na san duk wanda ya ji zan yi aure babu wanda za su fi jin haushi irin dangin mamana. Murmushi ta yi sannan ta ce menene yasa za su ji haushi? Ya ce za ki gane sai nan gaba. Ya ƙarisa maganan da murmushi. Ta ce me yasa ba zan sani yanzu ba? Ya taɓe bakinsa ya ce yanzu ya yi wuri, sai mun yi aure tukunna. Amma ki yi haƙuri, insha Allahu za ki fahimce ni kamar yadda kika faɗa cewa kina ji a jikinki gamonki da ni alkhairi ne.
To haka zalika alkhairin ne kuwa. Ki sa nutsuwa a jikinki, ki fahimce ni a duk rintsi, duk wahala da tsanani. Ki mini alƙawarin ba za ki taɓa gudu ki bar ni ba. Zuciyarki za ta zamo mai adalci, kuma za ki zamo mai tuno da alkhairi a rayuwa komai ƙanƙantarsa. Ki nisanta sharri da wani ya miki, ki nisanta sharrin da wani ya miki a zuciyarki. Murmushi kawai ta yi tare da jinjina kanta da alamar ta gamsu, sannan ta ce, "Sai renon da kai mini da yadda ka koyar da zuciyata san ka, kar ka canza halinka, tunda ka sani zuciyata da ruhina suna nan a gare ka. Ba ni da burin da ya zarce na ga haƙoranka, ma'ana in ganka cikin farin ciki da annuri a fuskarka." Murmushi shi ɗin ma Haidar ya yi mai ƙayatar da zuciya, sannan ya ce, "Samha, na gode." Ba tare da ya ƙara magana ba yana kallon ta, ya daɗe idanuwansa na kan kyakkyawan fuskarta, sannan ya ce, "Samha, sai magana na gaba kuma, ban san yadda za ki ɗauki abin ba." Ta ce, "Menene?" Murmushi Haidar ya ƙara na gefen baki kafin ya ce, "Ban gama gyaran gidana ba, kuma ba ni da kuɗi. Na yi wa Haidar magana da ya taimaka mana da wurin zama, ya ce tun da dai bai cika zama a gidan nan ba, za mu iya zama kafin Allah ya ba mu ikon yi. Za mu zauna a nan kafin Allah ya bani ikon yi. Da Allah ki yi haƙuri mu zauna a nan, kin ji?" Ta ce, "To ai babu damuwa, Ubangiji ya baka ikon yi, Haidar." Haidar ya amsa da amin. Tashi kawai ya yi cikin farin ciki har da rawan shi, yana wani irin tsalle, ya yi ƙasa, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya tsalle a hankali tare da kwaso shoki. Yanda ya abin ne ya yi musamman ya mata kyau sosai, da yake yana da ɗan tsawo, shokin sai ta fi mishi kyau ba kaɗan ba. Dariya kawai ta yi sosai, sai kuma da sauri ya tashi ya sama tare da cewa, "Sai mun je wurin ɗaurin aure mun dawo, amma daga wurin ɗaurin aure zan je anguwa, ba zan dawo ta nan ba." "To shikenan, Allah ya tsare." Daga can Haidar ya amsa da amin. Daidai lokacin da ya sauka daga saman Benin falo inda Samha take, yana hawa wadda zai sada shi da ɗakin daɗin sa. Sama kuwa hankali hankali ta sulale ta kwanta kan kujera tana tuno da rawar da Sahib ya mata gwanin burgewa. Dariya ce mai sauti haɗi da cewa, "A wato Sahib baya jin magana." Murmushi kawai ta yi, sannan ta ce, "Ikon Allah, yau dai gani zan yi aure, babu lalle, babu kitse, babu wani waye, kamar ba amarya ba, babu mai kawo ni, na riga na zo gidan mijina da kaina. Allah sarki duniya, kai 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 kai, ko ina kawo bawan Allah, shi ma fa yana so na kamar yadda Sahib yake so na, har ma da rubuta sunana a kirjinsa. Wayo Allah kawo, tun ina karama kake ce mini 332, ni a lokacin ban gane yaren ba. Allah sarki kawo, amma na san idan ka ji labarin aure na zaka ji bakin ciki, domin kuwa ba wani abu." Gajeren tsaki sai sannan ta ce, "San maka kai ma ka sani ai munafukin Allah, ka cuce ni, ka cuce ni kawo, amma dai na yafe maka tunda na samu mijina zan yi aure mai matuƙar sona." Haidar cikin farin ciki ya je ɗaki, jikin miro ya tsaya, da sauri ya cire fuskan da ya ɗora. "To zauna a nan, bari mu je mu dawo tukunna. Ka ji ko wannan fiskan, ka ji ko Sahib, zauna." Ba da daɗewa ba yi wanka ya fito, yana fitowa kira Faruk tare da cewa, "Kun tafi ne?" Faruk ya ce, "Eh mana." "To ni ma gani zuwa insha Allah." Faruk ya ce, "Ka zo lafiya." Da sauri Haidar ya kashe wayansa tare da ajiyewa gefen gado. Dariya kawai yake yi, wani ɓangare na zuciyar shi yana gargaɗinsa akan lallai ya gama murna da zumuɗi zai ci uwarsa a wurin Samha. Da sauri ya matsa madubi ya kalli kansa ya murmushi tare da magana ya ce, "Habaje ai kuwa babu damuwa insha Allahu." Sai da ya gama shirin sa tsaf cikin manyan kaya, ya haɗu ya yi kyau na ba da mamaki sosai. Masu sauraro, ba sai na faɗa muku irin gayun Haidar ba, sai ku iya hango sa, ko kuma sai ku taya ni hango shi. Bayan ya gama ne da murmushi a hankali tare da fara rero waƙar fim ɗin Ashkiw. A jikin madubi ya matsa tare da murza hularsa. "Allah sarki, ni kuwa na ce za ka ci gidanku duka gama waƙe-waƙenka." Yana gamawa ta baya ya fice abinsa inda motoci ke jiransa. Yana fita yaransa suka fara masa kirari tare da bashi ƙwarin gwiwa. Buɗe mota kawai aka yi ya shiga ya tattara babbar rigarsa ya rufe. Suna shiga mota suka yi gaba da motoci suka fice daga gida sai wurin taron ɗaurin aure. Tun zuwan lokacin motocin Haidar kallo ya koma kansa, wadda suka san Haidar suka fara ƙoƙarin matsowa suna gaida shi tare da miƙa masa hannu. Kowa ƙoƙarinsa ya taɓa Haidar ya ce ya gana da shi. Masu ciro waya suna ɗaukar hotuna da Haidar suna yi domin su je su ce sun gan shi ido da ido. Yau dai kam yaran Haidar ba su yi ƙoƙarin hana kowa ya raɓi Haidar ba saboda ranar farin ciki ne a gare shi. Haka kuwa aka fara gabatar da taron ɗaurin aure tare da shaidawa, amma ɗimbin al'umma suka shaida Haidar ya biya sadakin auren Samha laƙadan ba azalan ba. Bayan gama gabatar da taro na ɗaurin aure, Haidar Nasir Hamza.
Da kuma amaryarsa Hafsat Yusuf Usman aka gama ɗaura aure lafiya. Wuri ya katame da hayaniya yayin da addu'ar zaman lafiya tare da musu fatan samun zuri'a ɗayi ba ya fara tashi a bakin al'umma, a yayin da wasu mutane suke ganin Haidar ya yi musu faɗawa to sosai ya auri Samha. Wasu ko cewa suke yi ya yi shirme, wasu kuwa suna ganin Samhan ta yi babban nasara. Kowa dai da abin da yake faɗa na bakinsa. Bayan kammala komai ne Haidar da zogarsa suka dawo gida, zuciyarsa cike da farin ciki da fargaba don bai san yadda zaman su zai kasance da Samha ba. Bayan su Haidar sun dawo gida ne suka yi shagalin su, inda Haidar baya cikin shagali, yana can yana cikin ɗaki yana nema wa kansa mafita. Yana kwance kan gado da tunani barkatai a zuciyarsa, wayarsa ta fara ringin. Ya duba, ƙanin dadinsa ne ke kiransa, inda ya tashi da sauri ya ɗauki waya da girmamawa tare da sallama suka gaisa. Bayan gaisuwa yake cewa Haidar, ka nuna mana kai mai tarin dukiya ne, tunda ubanka ya mutu ya bar maka dukiya da tarin kuɗi, wato shi yasa kai aure ba da sanin mu ba. Kana ganin baka buƙatar komai a wurin mu, shi yasa kai aure ba da sanin mu ba. Ajiyar zuciya ya sannan ya goge zufan da ta keto masa a goshi, sannan ya ce, "Daɗi, wai waye ya ce maka na yi aure ne?" Ya ce, duniya ce ta faɗa min. Kana tunanin yadda aka san ka za ka yi abu a ɓoye ne? Murmushi kawai ya sannan ya ce, na je ɗaurin aure ne yau, ina ɗaya daga cikin yarana ne ya aure, shi ne ake ganin kamar ni ne. Dadi, bayan na san ka bani Asma'u, ta yaya zan yi na yi aure? Haka da ya ta tsara ƙanin daɗin nashi, shi ma da yake dabbal Arab ne, sai gashi ya yadda tare da cewa, haba, ai na yi mamaki Haidar, dama na ce gaskiya ba dai kai ba ne. Haidar ya ce gaskiya ne. A haka dai suka ci gaba da hira, bayan gabaki ɗaya suka yi sallama bayan gamawa. Bayan Haidar ya gama waya da ƙanin dadinsa ne ya tashi tare da rage kayan jikinsa, babban rigansa ya cire, ya cire takalminsa, ya sa slippers, ya nufi ɗakin Sama. Da sallama ya shige ɗaki, ta amsa ta mai da dubanta inda aka yi sallama. Ganin Haidar ne ya sa ta jawo hijabinta ta sa, fuskarsa a ɗaure ya shigo ɗakin ɗin a hankali, inda ya isa bakin gadonta ya zauna gefen gado. Da sauri ta sauko ƙasa tare da gaida shi da girmamawa, ya amsa ba yabo ba fallasa. Kallon Samha ya sannan ya ce, zuwa ne ne miki Allah sa alkhairi. Kanta na ƙasa ta ce, mun gode sosai. Haidar ya ce, Allah ya ba da zaman lafiya. Ta amsa da amin. Ya miƙe jiki a sabule, zuciyarsa na suya cikin wani yanayi. Ya so a ce daga shi har Samha dukansu suna cikin farin ciki baki ɗaya, amma ba shi da yadda zai, dole zai yi a hankali. Yana fita daga ɗakin ta bi shi da kallo tare da cewa, shege munafuki. Ta fara yatsi na fuska tare da kwaikwayon maganar Haidar haɗi da taɓe baki. Zuwa ne ne miki fatan alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. Tsaki kawai ta yi sannan ta ce, ai Allah zai ba mu, zai zaunar da mu ma lafiya insha Allahu, ba sai ka zo mana da wani zance ba. Bari Sahib ya zo in faɗa masa kada ka sake shigo mana ɗakin mu ko kuma ka ware mana inda za mu riƙa zama. Haidar yana komawa ɗaki duk jikinsa ya yi sanyi. Murmushi kawai ya yi ce, wai tana gani na ta sa hijabi, ko mai take ɓoyewa oho. Ya ƙarisa maganar shi da dariya. Kayan jikinsa ya cire ya haye gadonsa ya kwanciyarsa. Ita ma bayan ta gama iskancinta na kwaikwayon maganar Haidar ne ta je ta yi wanka, ta zo ta shirya a cikin kayan da Sahib ya bata domin ta sa. Bayan ta gama shirin ta tsaf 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 tsaf, ta kalli kanta a madubi ta ce, Allah sarki Sama, ke kuma naki rayuwar a haka ta zo. Kowace ‘yar gata idan aka yi auren ta kawo ta ake yi gidan miji cikin farin ciki, ‘yan uwa da abokan arziki na murna tare da addu'an zaman lafiya. Amarya na kuka ana bata haƙuri da lallashinta cike da so da ƙauna. Ƙawaye suna nan. Hawaye ne zubo daga idanunta sannan ta ce, ni ko Samha ban samu haka ba. Ta matsa kusa da wayarta ta ɗauka ta kira Sahib. Cikin bacci ya ji ringin na wayarsa, don haka a gaje ya miƙa hannu ya ɗauka, cikin muryar bacci yake magana. Cikin kuka ta ce, haba, kana ina ne? Da sauri ya tashi zaune tare da cewa, me kike wa kuka? Goge hawayenta ta yi ta ce, ni dai na fasa auren nan don Allah. Haidar ya ce, me yasa kika fasa? Shiru kawai ta yi tare da kashe wayarta. Jin ta kashe waya ne yasa ya sauko daga gado da sauri yake cewa, kai yarinyar nan, ƙarya kike, ni ne zaki ma wasa da zuciya? Tsaki kawai ya shiga toilet ya wanka ya fito ya sa ƙananan kaya. Bayan ya gama ya ɗauki fiskan shi na Sahib ya saka ya fito ya ce, to aiki fa ya same ni. Gajeren tsaki yayi inda ya fita ya nufi ɗakinta, ita kuma a zaune gefen gado kuka take. Da sauri ya shigo ɗakin tare da cewa, waye ce miki amarya tana kuka? Shiru kawai ta, murmushi fa daidai lokacin da ya zo inda take ya jawo ta jikinsa inda ya ce, wai me kike wa kuka ne? Gaskiya ni na fasa auren nan. Yayi dariya ya ce, har kin karaya ne? Ci gaba da cewa, haka ko ina ke ina rabuwa da Sahib, aikin zo kenan, babu komawa, wai babu rabuwa, sai.
Dai in ki tafi lahira matacce, ko an yi miki wani abu ne? Girgiza kai ta yi alamar a'a. To ki yi haƙuri da Allah, ki daina kuka, kin ji Samha na? To alhamdulillah. To a madadin marubuciyar littafinmu mai taken So Mugun Wasa da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku shi, haka zalika da al'ummar Taskar Ɗan Hamza, a madadin su baki ɗaya, ni Ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na gaba, wato kashi na 11, ɗaya da ɗaya, ba tare suke da na 10 ba, kar ma ku sa ido, amma dai ba da jimawa ba zai zo. A huta lafiya.